Amincin Allah ya tabbata gare ku. A wannan channel Bin Usman TV muna gabatar muku da darasi na musamman da muka ware domin 'yan uwa masu jin harshen Hausa na duniya baki ɗaya. Darasin da muke wayar da kan juna akan ilimin cryptocurrency wanda aka yi masa take da Crypto at Hausa, inda a yau ne za a shiga darasi na 18. Darasin da a yau za mu taɓa maudu'i ne da muka masa take da Crypto Platforms. Abin tambaya, mai crypto platforms ke nufi? Amsa, lugatan kalmar platform fassararta da Hausa tana nufin manhaja. Da haka idan aka ce crypto platforms a duniyar crypto kenan, za mu ce kamar ecosystem ne da ke kunshe da manhajoji nau'ika daban-daban a matsayin gurin da mutum zai shiga isa gare su ko kuma kasancewa da su domin yin wasu ma'amaloli da ayyuka daban-daban da suka shafi al'amuran crypto da kuma blockchain baki ɗaya. A don haka, a taƙaice duk wata nau'in manhaja wadda ta kasance akan yanar gizo wadda ɗan crypto zai je domin gabatar da wani abu da ya ta'allaka da crypto, to za mu iya kiran shi da crypto platform. Manhajar crypto kenan, jimlatan kuma mu ce crypto platforms, wato manhajojin crypto. Waɗannan ayyuka da za a iya gudanar da su a waɗannan platforms ɗin sun haɗar da kamar siye da sayarwa na cryptocurrencies, ajiya ko kuma adana crypto asset, bayar da karɓar rance, samun bayanan al'amura da ke wakana a crypto industry. Duka waɗannan ayyuka da sauransu da dama suna wanzuwa ne da gudanuwa akan manhajojin na crypto, wato crypto platforms. Sannan bugu da ƙari, kalmar platform ta haɗe duka ɓangarori da za ku iya mu'amala da su a yanar gizo kamar website, applications, services da sauransu. Dukkaninsu su ne ƙarƙashin term na platform. Abin tambaya, shin waɗanne nau'ikan crypto platforms muke da su a duniyar crypto? Amsa. A duniyar cryptocurrencies muna da mabambanta crypto platforms wanda kowanne yana da manufarsa na samar da shi, features ɗin da yake ƙunshe da shi, yake ɗauke da su, da kuma ayyukan da yake bayarwa da damar gabatar da su a cikinsa, ko kuma ƙoƙarin sauƙaƙe wasu al'amura ga al'umma masu buƙatuwa zuwa ga gabatar da wannan al'amuran. Wanda mu a wannan bidiyo na yau za mu kawo muku nau'ikan ɓangarori ƙwara biyar da muka iya zuwa da su. Ga su kamar haka. Na farko, crypto aggregators. Crypto aggregators nau'in platforms ne a duniyar crypto da ke tattarawa, tsarawa da gabatar da nau'ikan bayanai daban-daban da suka shafi al'amuran crypto da fasahar blockchain baki ɗaya kuma a guri guda. Wanda su waɗannan platforms ɗin suna haɗo kan waɗannan bayanai ne daga gurare daban-daban su cure su a guri guda. Inda babban fatan shine a samar da mahaɗa guda ɗaya wadda mutum zai iya samun damar isa kai tsaye zuwa ga waɗannan bayanan cikin sauƙi da kuma gaggawa. Domin yana sauƙaƙawa su 'yan crypto ɗin ba sai sun bazama bin shafuka da gurare daban-daban ba suna neman bayanai ba, a'a. Duk bayanan da mutum ke so yake buƙata suna nan a guri ɗaya, su waɗannan platforms ɗin sun tare musu waje ɗaya. Sannan wannan yana alkinta masu binciken lokacinsu. Wannan shine da Hausa ake cewa daga buhu sai tukunya ya. Haka zalika, crypto aggregators platforms ne da masu yin nazarin alƙaluman kasuwa suke amfani da su a matsayin wasu daga cikin tools wajen gabatar da fundamental analysis da kuma makamantansu. A ƙarƙashin crypto aggregators muna da crypto data platforms, crypto news platforms, crypto education platforms. Shi crypto data platforms aikinsu shine suka mai da hankali wajen bibiya, fitar da ƙididdiga da kuma samar da bayanai kamar abin da ya shafi farashin kuɗaɗen crypto, jimlar gamayyar market cap na kasuwar crypto da kuma bayanan market cap na ɗaiɗaikun cryptocurrencies, nauyin cinikayya da ke wakana, matsayi na tsabar kuɗaɗen crypto da dai sauran abubuwa da dama wanda ba za su iya lissafuwa ba. Misalan crypto data platforms akwai CoinGecko, CoinMarketCap, CryptoRank, CoinCap, Token Matrix, DeFi Llama, Messari da sauransu. Sai kuma crypto news platforms. Su kuma nau'in platforms ne da suka mai da hankali wajen fitar da labarai da suka danganci crypto industry. Labarai da ɗumi su. Wataƙila labaran ba su da alaƙa ta kai tsaye da kasuwar crypto, amma kuma afkuwar lamarin yana da tasiri a kasuwar ita crypto kanta. Sannan baya ga haka akwai bayanan da ake fitarwa na ra'ayoyin mutane akan wani lamari, kamar bayanan masana da za su fitar idan sun hango cewa wani al'amari ka shirin faruwa da makamantan irin wannan. Sannan har ila yau, irin waɗannan platforms akan samu masu fitar da analysis akan wani coin ko token wanda mutane za su ankare da shi, watakila su ɗora shi akan abin da za su kalla su la'akari da shi, ɗora shi akan ma'auni na la'akari.
Misalan crypto news platforms akwai Cointelegraph, CoinDesk, News BTC, Watcher Guru, Bitcoin Magazine, The Block, U Today, AZ Coiner, Cryptophonic da sauransu. Sai kuma crypto education platforms, su kuma daga jin sunansu mun sani nau'ikan manhajoji ne da suke mai da hankali wajen samarwa al'ummar crypto content da suka shafi ilmuka akan cryptocurrency da fasahar blockchain da kuma makamantansu da dama. Ga misalansu kamar haka. Bin Usman TV manhaja ce a YouTube, suna da sashin da suke samar da bayanai da suka shafi ilmuka na cryptocurrency, wato Crypto at Hausa. Sannan bugu da ƙari akwai irin su Investopedia, 101 Blockchains, Bit Degree, Binance Academy da sauransu. Na biyu daga cikin crypto platforms da muke da shi akwai crypto exchanges. Su ma nau'in manhajoji ne na musayar kudaden crypto wanda babban aikinsu shine bawa 'yan crypto damar yin trading, saye da sayarwa na cryptocurrencies da sauran makamantan abubuwa da dama. Crypto exchanges suna iya zama ko dai centralized exchange ne, wato CEX, irin su Binance, OKX, Bybit, KuCoin, Bitget, Remitano, Kraken, ko kuma sukan iya zama decentralized exchange, DEX kenan, irin su Uniswap, SushiSwap, PancakeSwap, Jupiter, StonePi, DDEX da sauransu da dama. Har ila yau a ƙarƙashin crypto exchange sukan iya zama hybrid exchange irin su Binance DEX da Nash Exchange da makamantansu. Nau'ikan crypto platforms na uku su ne crypto wallets. Crypto wallet manhaja ce wadda aikinta shine ta tsaya a matsayin ma'ajiya ta kudaden crypto da kuma aikin tura waɗannan kudaden da kuma karɓar su. 'Yan crypto suna amfani da manhajar wallet domin shigar da kuɗinsu na crypto a cikinta da kuma tura su zuwa wani gurin duk lokacin da suka buƙaci yin haka. Hakanan za su yi amfani da ita domin killace kudaden nasu na crypto zuwa lokacin da suka so. Crypto wallet na iya zama ko dai hot wallet ce ko kuma cold wallet. Sannan tana iya zama ko dai single wallet ko kuma multi wallet. Misalan crypto wallet sun haɗa da akwai Trust Wallet, MetaMask, Tonkeeper, Phantom Wallet, Bitget Wallet, Keplr Wallet da sauransu. Na hudu daga cikin crypto platform muke da su akwai crypto NFT marketplaces. Wato nau'ikan platforms ne wanda aikinsu shine ba da damar gabatar da cinikayyar sashin nau'ikan crypto asset, wato NFT, non-fungible token. Misalan irin waɗannan platform akwai OpenSea, Nifty Gateway, SuperRare, Mintable da sai sauransu. Sai sashen crypto platform na biyar akwai crypto DeFi platforms. Crypto DeFi ma'ana decentralized finance platforms nau'ikan manhajoji ne ko kuma na ce platforms na harkar kudade amma a tsarin decentralization. Duk wasu harkokin kuɗi da muka sani amma na crypto wanda suke tsarin cin gashin kai suna gudana ne a DeFi platforms. Ga harkokin da ake a DeFi platforms kamar haka: Liquidity providing, ba da rance, lending kenan, arar kuɗi, borrowing, jingina, collateral, yield farming, staking, delegating, crypto interest account, crypto secured loans, peer-to-peer lending, insurance. Misalan DeFi platforms akwai Yearn Finance, BlockFi, Celsius Network, Aave, Compound da dai sauransu. Waɗannan su ne nau'ikan crypto platforms ƙwara biyar da muka zo muku da su, wanda su ne kusan kowane ɗan crypto ya mu'amalanci ya jibinci mafi yawa daga cikinsu. Sannan a ƙarshe akwai nau'ikan platform da suke zuwa da irin feature sak da ake da su a wasu manhajojin. Wasu platform ɗin kenan, amma ita wannan platform ɗin yawanci sukan mai da hankali ne kan alkinta sashen abu guda, ma'ana sukan fifita wani ɓangare guda maimakon zuwa da features da dama. Hikimar hakan shine domin sauƙaƙe wasu wanda suke son tu'ammali da harkokin. Duba da tunda platform har zai mai da hankali akan abu ɗaya, to da haka ana sa ran zai fi zama abin la'akari. Misali, akwai manhaja mai suna Trading View. Manhaja ce wadda aikinta shine samar da chart na trading. Saɓanin amfani da chart na cikin exchange kawai, ita Trading View yana fin sauƙi da kuma daɗaɗin aiki, tare da cewar an fi samun wadatattun technical analysis tools a cikinta yayin gabatar da analysis na kasuwa ga traders da makamantansu. Sannan ga crypto brokerage services wanda suna sauƙaƙe saye da sayarwa ne na cryptocurrencies da fiat currencies. Kamar mu misali za a ce P2P kenan. Misalansu shine akwai Coin Mama, Gemini da sauransu. Sannan akwai irin su crypto payment platforms irin su BitPay, CoinGate da sauran. Sannan ga portfolio trackers irin su Coin Tracker, Delta da sauransu.
Har ila yau akwai sauran misalan platforms masu aiki wajen sauƙaƙe mana abubuwa da dama a tafiyar crypto, kamar irin su Dexscreener, VertEye, Doji Market, F.ai, Token Unlocks, DexTools, Chainlist, CryptoWatch, CryptoCap News, TextGuru, CoinMarketCal, Dune, DeBank, Santiment, Jenny Data da makamantansu da dama. Abubuwan lura a wannan bidiyo shine, na farko, waɗannan abubuwa da muka kawo, waɗannan jeren platforms da muka lissafo, insha Allah za mu zo da bayanan yadda za a yi amfani da dukkanin sashen waɗannan crypto platforms ɗin da muka zo da su a aikace ɗaya bayan ɗaya a wannan channel Bin Usman TV, duba da cewa ire-iren waɗannan abubuwan na gudanarwa nunayyarsa a aikace ya fi akan theoretical concept. Abu na biyu, daga cikin sashen waɗannan platform da muka zo da su, ana samun kuma platform ɗin da ƙwallo ɗaya ya zama ya haɗa features na sauran abin da platform ɗin suke yi. Misali kamar Binance, ita kanta crypto exchange ce, kuma a cikin Binance ɗin akwai ɓangaren samar da bayanan ilmuka na crypto, Binance Academy kenan. Sannan akwai Binance Loan wajen lending and borrowing, akwai NFT marketplace wajen gabatar da cinikin NFT, da sauran abubuwa da dama da Binance ɗin ke kunshe da su, wanda ta kunshe mafi yawa daga cikin features ɗin da suke daban-daban wanda aka yi su a sauran platforms. Abun lura na uku shine, mu sani cewa platforms irin su CoinGecko ba wai exchange ba ce, a'a, ba a yin saye da sayarwa a cikinsu kamar yadda wasu suke tsammani, ita ba kasuwa ba ce. Abin da ya sa muka zo da wannan shine, wanda ya taɓa tambayar yaya wai zai iya buɗe kasuwar CoinGecko, tunaninsa ana trading da ita ne. No, gaskiya a'a, ba a yi. Daidai ta keɓanta ne da ɓangaren abin da ya shafi samar da bayanan da ake da buƙata a tafiyar crypto. Abu na ƙarshe shine, daga cikin waɗannan crypto platforms da muka zo da su, wanne ne kuka fi buƙatar a fara gabatar da nunayyar yadda ake amfani da shi? Tambayar mu ta wannan satin shine, bidiyon mu da ya gabata, darasi na 17, mun zo da key terms ƙwara 20. Ci gaba a key terms da muka zo da shi a darasi na shida. Shin a cikin wannan key terms ɗin ƙwara 20, wanne ne kuka fi amfana da su? Wace kalma ce kuka fi amfana da ita? Sannan kuma me ma'anar kalmar take nufi? Muna murnar farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.